Ƙungiyar dakarun karta kwana ta Rapid Support Forces ta ko RSF, wadda ke yaƙi da rundunar sojin Sudan, ta ce ta ƙwace iko da jihar tsakiya ta Darfur, wato Darfur Central Darfur. An yi ta gwabza faɗa a babban birnin jihar Zilingi, sai dai BBC bata iya tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi galaba akan sojojin ba. Darfur da ke yammacin ƙasar ta Sudan ta yi fama da mummunan faɗa bayan babban birnin ƙasar Khartoum tun da yaƙi ya ɓarke a tsakiyar watan Afrilu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin na Sudan ya raba sama da mutum miliyan 3 da muhallinsu a faɗin ƙasar. Ta labaran duniya taƙaitattu na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta ce mambobinta sun amince da shirin yiwuwar ɗaukar matakin soja a Nijar idan har sojojin da suka yi juyin mulki ba su mayar da hambararren shugaban ƙasar ba. Tun da farko ƙungiyar da take ƙoƙarin shiga tsakani ta baiwa sojin da suka karɓe iko wa'adin mako ɗaya su mayar da Muhammad Bazoum kan kujerarsa. A jiya Alhamis wata tawaga ta ƙungiyar ta je Nijar domin shiga tsakani, amma kuma bata samu damar gana da shugaban mulkin sojin ba da ma hambararren shugaban na farar hula. Masu aiko da rahotanni sun ce ɗaukar matakin soji kan lamarin zai iya zama mai wahala sosai saboda kayan aiki da kuma haɗari, domin zai iya ƙara dagula al'amura a yankin wanda masu ikirarin jihadi ke wa ta'annati. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun ƙaruwar hare-haren Yahudawa kan wato 'yan kama wuri zauna a kan Falasɗinawa a yankin gaɓar yamma da Isra'ila ta mamaye. Majalisar ta ce zuwa yanzu an kai irin waɗannan hare-hare har 600, kusan ƙarin kashi 40 cikin 100 idan aka kwatanta da bara. Rahoton majalisar ya ce an kori Falasɗinawa da dama daga muhallinsu kuma suna fuskantar barazanar rushe gidajensu daga hukumomin Isra'ila. To, takaitattun labaran kenan.
To madalla, an gaishe ka Muhammadu namu na yau, wanda zai tattauna akan dambarwar da ke tsakanin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, da sojojin da suka hambar da gwamnatin shugaba Bazoum a jamhuriyar Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke mara musu baya. Sai dai za a iya cewa ana gab da jan daga tsakanin ɓangarorin biyu, kasancewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar cewa sojoji su gusa su baiwa dimokuraɗiyya wuri na dab da cika. Kuma tuni ECOWAS ɗin ta fara sanya wasu takunkumai akan Nijar, kana tana yin barazanar amfani da ƙarfin soji idan masu juyin mulkin suka yi gardama. Sannan a ɓangare guda, rundunar sojojin ECOWAS ta ce ta kammala nata shirin, umarni kaɗai take jira idan kowane zaɓi ya gagara. Shi mece ce makomar yankin nahiyar Afirka, kuma yaya za a kawo ƙarshen wannan kiki-kaka? To domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyato manyan baƙi. Akwai Dr. Kabir Adamu, shine shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke bincike akan harkokin tsaro a yankin Sahel. Akwai Malam Manir Dan Ali, wanda tsohon ma'aikacin BBC ne kuma tsohon babban edita a kamfanin Media Trust. Akwai kuma Abdulaziz Abdulaziz, kakakin shugaban ƙasar Najeriya. Muna yi wa malamai barka da zuwa. Sannan muna tare da Isufu Bubaku Kado Magaji, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum daga jamhuriyar Nijar. Sai kuma ku masu sauraro, wanda kuma za mu ba ku daman shiga cikin wannan shiri. To yanzu to akwai kuma Alkasim Abdurrahman da shi ma muke tare da shi, masanin tsaro ne a jamhuriyar Nijar, muna tare da shi ta waya. Kuma ina ga za mu soma shirin ne da shi Alkasim Abdurrahman ɗin. Alkasim, barka da wannan lokaci. Alkasim yana ji na? Alkasim, to ina ga kamar wayar kana ji na, Alkasim?
Ina jin ku da kyau.
To kamar yaya aka wuni ne a Nijar yau?
To yadda aka wuni Nijar, ana iya cewa dai lafiya lau, babu.
Ba ma jin Alkasim. Alkasim, ba ma jin ka, ina ga gaba a cikin shirin idan layin yayi kyau za mu sake dawowa gare ka. To yanzu ina ga bara mu soma da Hello Alkasim, kana ji na?
Ina jin ku ne.
To yanzu wayar ta ɗan gyaru. To kamar yaya aka wuni ne a jamhuriyar Nijar yau?
To yanda aka yi ni ana iya cewa dai gaskiya an yi ne lafiya, babu wani tashin hankali cikin garuruwa, mutane suna ci gaba da al'amuransu na yau da kullum. In banda kama zagaye da ake samu cikin garuruwa na goyon baya, wanda ke goyon bayan abubuwan da ya faru suna ci gaba da bayyana ra'ayyukansu. Kuma a babban masallacin Niyami a yau na Juma'a, bayan an gama Juma'a, al'umma suka hallara daga ungoyi daban-daban na Niyami, inda suka yi sallah ta alkunutu ta addu'a ta zaman lafiya don ga ƙasar da kuma jan hankali Ga al'ummomi da su zamana lafiya da kuma kira ga ECOWAS da sauran ƙasashen duniya wanda suke da lamirin cewa za su kawo hari ta ko kaka. Don ka aka yi addu'o'i shi dai ne, amma banda haka dama dai tun jiya su sojoji sun cire dokar ta ɓaci da suka sa, kowa na ci gaba da zarganiyar shi, kuma masu zuwa aiki, masu kasuwanci, kowa na ci gaba da al'amuran shi na yau da kullum.
Alkasim, akwai masu zanga-zangar goyon bayan sojoji da kuma masu goyon bayan shi gwamnatin Bazoum da aka hamɓarar. Kamar wannan na nuna cewa kamar kawunan al'ummar Nijar akwai rarrabuwar kawuna kenan kan batun wannan juyin mulki?
To, abin da dai bai kamata a manta, gwamnati ce wanda ke ci aka sabki, yadda za a yi akwai masu goyon bayan ta. Duk da ke bayan mako guda, fiye da mako guda bayan abin, ana ganin mutane da dama hankalinsu ya koma bisa al'amura na yau da kullum. Sauran masu goyon bayan abin da ya faru da wa'anda ba su goyon bayan shi kuma kowa na bayyana ra'ayin shi ta hanyar ya girmama sauran 'yan uwa. Babu wani wanda za a cewa bayyana ra'ayin wasu yana damuwa shi, kuma komi na tafiya daidai ake iya cewa.
Akwai tawagar ECOWAS ko sai dai yawo da ta gana da jami'an soji da kuma ɓangaren shugaba Bazoum. Ko da wasu bayanai da kuka samu zuwa yanzu akan abubuwan da aka tattauna?
To, gaskiya babu wasu bayanai da suka hito ko daga ɓangaren su sojoji ko daga ɓangaren gwamnati wadda aka tumɓuke ko kuma daga ɓangaren ita ma tawagar da ta zo. Sun yi gana wasu kuma sun koma cikin dare. Ana jira a ji sanarwoyin da za su fitowa daga kowane ɓangare. Bisa dukkan alamu dai kowane ɓangare ya yi tsayuwar gwaman jaki bisa abin da yake ra'ayin shi dangance da yadda halin da ake ciki.
Batun rufe iyakoki da Najeriya da ƙasar Benin suka fara yi da nan Nijar ɗin, kamar wani tasiri hakan ke yi ga al'ummar Nijar?
Tabbas abu ne wanda ba mutane ba su shirya ma haka nan ba, kuma tabbas ya fara samun tasiri bisa al'umma, duk da ke ana samun kiraye-kiraye na cikin gida da kuma ma da wajen, musamman ga al'ummomin. An ga mutane wanda suke 'yan asalin yankin ECOWAS da ke zama a jamhuriyar Nijar a yau Niyami sun yi zagaye inda suke kira ga kasashensu na su janye wa'annan dokoki da suke neman su kafa ko na yaƙi ko na rihin iyakoki. Kuma ana jin maganganu na zawa da dama daga arewacin Najeriya, musamman manya-manyan shugabannai na addini da na siyasa da na addini suna kira akan cewa su ba za su yarda ba ƙasar su ta shiga wani hali na kai hari ko wani ɗaukan matakin da zai kuntata ma al'ummar Nijar.
So zan sake dawowa. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. Yanzu bari mu je wurin manar, wato Malam Manir Dan Ali, barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
To, tuni dai ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar takunkumi, kuma har an samu kamar katsewar wutar lantarki ga rufe iyakokin ƙasar ta. A ganin ka, kana ganin wannan mataki kamar na takunkumi zai tasiri?
Eh, bisa dukkan alamu zai iya yin tasiri, domin aikin ga rahotanni suna nuna cewa misali katsa wutar lantarkin ya shafi harkokin yau da kullum a garuruwa da biranen da ke da wutar lantarki a cikin jamhuriyar ta Nijar. Don haka zai kawo matsi ga halin yau da kullum na rayuwar al'umma, wanda kuma kin ga saɓanin ma niyyar ai ita ce a ga an tilasta ma su wa'annan sojoji 'yan juyin mulki su kau a mayar da mulkin farar hula. To sai gashi matakin da aka fara ɗauka yana shafar wato al'ummar ƙasa ne baki ɗaya. To kuma kamar yadda shi wanda ya gama magana yanzu ya faɗa, irin wa'annan matakan za su yi tasiri ta cewa za su matsa lamba ga ƙasa. To amma kuma abin da za su iya haifarwa shine su kuma sojojin sai su riƙa neman su nuna su kishin ƙasa ne ya sa su suka yi wannan abu, makiya ƙasa su ne duk suke ɗauka wa'annan matakai, wanda sai ya ƙara tsaurara abubuwa ta yanda za a iya cimma maslaha zai nemi ya yi wuya. Misali, ki dubi ku su kansu sabbin hukumomin Nijar ɗin, wato su wa'annan soja da suka yi ƙwace mulki. Aikin ga sun muzanta ECOWAS da Najeriya da masu ƙoƙarin a samu zaman lafiya, ta yadda Da su tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar da sarkin musulmi da aka aika su je a yi ƙoƙarin sasantawa.